إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba manta ba, a darussan da suka gabata mun yi bayani akan abin da yake da alaƙa da yadda Musulunci yake tunkuɗa cututtuka daga mutane, wanda muka yi bayani akan cewa yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci shine tunkuɗe cuta daga mutane gwargwadon iko. Saboda haka addinin Musulunci ya yi ƙoƙari wajen tunkuɗe duk wani nau'i na cuta daga mutane. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan wani ginshiƙi wanda yake mai mahimmanci, wato ƙa'idar da malaman maqasid suke ce mata alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Abin da ake nufi da wannan ƙa'idar shine duk lokacin da addinin Musulunci ya yi umarni da wani abu, to duk abin da yake zuwa da yake kaiwa zuwa ga wannan abun, to shi ma yana ɗaukar wannan hukuncin na abin da yake kaiwa zuwa gare shi. Saboda haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da abin da yake wajibi, kuma ya zama wannan wajibin ba zai tabbata ba sai ta hanyar wani abu, to shi ma abin da yake kaiwa zuwa gare shi ya zama wajibi. Addinin Musulunci ya yi umarni da zuwa sallar Juma'a. Ma'ana addinin Musulunci ya yi umarni da yin sallar Juma'a. Yin sallar Juma'ar ba zai tabbata ba sai idan an yi tafiya zuwa ga wannan sallar Juma'a. Saboda haka da haka sai ya zama tafiya zuwa ga ita ma sallar Juma'ar ya zama wajibi. Addinin Musulunci ya haramta zuwa gidan giya da kuma wajen da ake caca. Sai ya zama tafiya zuwa wajen wannan cacan da sauransu haram ne, kamar yadda shi ma yin cacan haramun ne. Wannan ƙa'ida, kamar yadda Abdurrahman Sa'adi yake cewa, tana daga cikin ƙa'idojin da suka fi kowace ƙa'ida amfani. Tana daga cikin kuma ƙa'idoji waɗanda suka fita girma, suka fi kuma mahimmanci a cikin rayuwar mutane. Don haka yanzu misali, tafiya zuwa sallar farilla ta zama wajibi. Saboda me? Saboda tana kaiwa zuwa abin da yake wajibi. Wannan yana daga cikin manya-manyan ƙa'idoji a cikin ƙa'idojin da malaman manufofin shari'a suka ba su mahimmanci. Wannan ƙa'idar, daga cikin fa'idarta da kuma mahimmancinta shine duk aikin da musulmi zai yi, to idan da zai tsarkake niyya, to zai iya samun lada a cikin wannan aikin, saboda ta hanyar wannan aikin zai iya kaiwa zuwa abin da yake wajibi ko kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi, umarni wanda yake ba na dole ba. Sannan zai sa musulmi ya kula wajen dukkan abin da yake aikatawa, saboda duk abin da mutum yake aikatawa zai iya yiwuwa wannan abin da yake aikatawa in bai kai zuwa wajibi ko kuma abin da Allah yake so ba, zai iya kaiwa zuwa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Don haka lallai wannan ƙa'ida tana da tsananin mahimmanci a gurare da yawa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo misalan wannan ƙa'ida a cikin Alƙur'ani. Za mu kawo misalai kafin mu kawo misalai daga maganganun malamai. Mana za mu fara kawo wasu daga cikin misalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su a cikin Alƙur'ani kafin mu kai zuwa ga misalan da malamai suka kawo, waɗanda suka ciro su daga Alƙur'ani daga kuma sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin wannan ƙa'idar, kamar yadda Malam Sa'adi mai yawan ilimi wanda ya mutu a shekara ta 1376 yake cewa, Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm." Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya haramta zagin waɗanda suke ba musulmai ba, ko kuma Afwan, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan ayar ya haramta zagin gumaka, ma'ana Allah ya haramta zagin gumakan da arna suke bautawa. Saboda me? Saboda kada su je su zagi Allah. Kaga zagin gumakansu asali ya halatta, to amma tunda yana kaiwa, zai iya kaiwa zuwa zagin Allah, to sai ya zama haramun, sai ya zama haramun. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana mace ta buga kafarta don kar a gane adon da ta yi. Saboda me? Saboda wannan abin da za ta yi zai iya kaiwa zuwa zina, domin idan wani ya ga adonta zai iya yin sha'awar ya yi zina da ita. Don haka wannan ka'idar tana da mahimmanci a gurare da dama. Mana duk abin da yake yana kaiwa zuwa wani abu na alkhairi, to shi ma wannan abin ya zama alkhairi. Duk abin da yake yana kaiwa zuwa wani abu na sharri, to shi ma wannan abin ya zama haramun, kuma bai halatta ga musulmi ya aikata shi ba. Akwai misalai da yawa akan wannan ka'idar, akwai misalai da yawa akan wannan ka'idar ta alwasa'il la ahkamul maqasid. Mana duk abin da yake tsani ne zuwa ga wani abu, to yana ɗaukar hukuncinsa. Za mu kasa waɗannan misalai gida biyu. Na farko akwai wasa'il, ma'ana tsanannuka zuwa ayyuka waɗanda Allah yake so. Ayyukan da Allah yake so sun kasu kaso biyu. Akwai wajib, abin da Allah ya wajabta. Akwai kuma abin da ake kira a mandub, ma'ana abin da Allah yake so amma kuma bai wajabta shi ba. Akwai misalai da yawa. Daga cikin misalan shine Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mutane da cewa su yi umarni da kyakkyawa kuma su yi hani da mummuna. To kuma ba zai yiwu mutum ya yi umarni da kyakkyawa ko kuma ya yi hani da mummuna ba, dole sai idan ya nemi ilimi. Ba zai yiwu mutum ya yi umarni da kyakkyawa ko ya hani da mummuna ba sai idan ya nemi ilimi akan wannan abin da zai umarni da shi ko kuma zai hani da shi. Saboda haka kaga wannan sai ya sanya shi ma umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna sai ya zama me? Sai ya zama wajibi, sai ya zama wajibi. Saboda mutum ba zai iya yin wannan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummunan ba sai idan ya samu ilimin da zai kai shi zuwa ga hakan. Sai dai ya kamata mu san cewa shi umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna ba koyaushe yake zama wajibi ba. Akwai inda yake zama wajibi idan mutum yana da ilimi kuma babu wanda zai yi sai shi, to a nan ne zai iya zama wajibi. Amma idan ya kasance mutane da yawa ne a gari ɗaya, to idan wasu suka yi, to sun ɗauke wa waɗancan. Yana daga cikin misalan ita wannan ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin shari'a shine addinin Musulunci ya yi umarni ga a yaƙi abokan gaba, sai dai ba za a iya yaƙin su ba, dole sai an yi tirenin, dole sai an yi tirenin na a yadda za a yaƙe su. To sai ya zama shi kanshi tirenin ɗin wajibi ne kamar yadda yaƙin yake zama wajibi a wasu guraren. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine koyan sana'a, koyan sana'o'i da kuma abubuwa na zamani waɗanda za su taimaka wa musulmai su ci gaba. Ba yadda za a yi musulmai su ci gaba yadda ya kamata a wannan zamanin idan ba su koyi irin su kwamfuta, irin su yadda ake shiga intanet, irin su ilimin muka na zamani da sauransu. To saboda haka sai ya zama shi kanshi koyon waɗannan abubuwan ya zama wajibi, ya zama wajibi wasu daga cikin musulmai su aikata hakan. Saboda me? Saboda wasu abubuwan da musulmai suke buƙata na wajibi ba za su kammala ba dole sai idan sun samu waɗannan abubuwa. Saboda haka su ma koyon waɗannan abubuwan sai su zama daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta. Ya wajaba ga mutum ya yi alwala, haka ne? To idan ya zama ya wajaba a gare shi ya yi alwala amma kuma bai samu ruwa ba, kaga dole sai ya tashi ya nemo ruwa. To sai ya zama shi kanshi neman ruwan ya zama wajibi, saboda ita alwala wajibi ce, domin sallah ba za ta cika ba sai da alwala. Don haka sai ya zama neman ruwan shi ma wajibi ne. Hakanan idan bai samu ruwan ba, ya wajaba a gare shi ya je ya wajaba a gare shi ya je ya sayi ruwan, ya wajaba a gare shi ya je ya sayi ruwan mutukar yana da halin da zai siya. Addinin Musulunci ya yi umarni da kyautatawa abokan zama, kyautatawa abokan zama da sauransu, ko da sakin fuska ne da duk wani abu wanda zai jawo a samu zamantakewa ta gari. Saboda haka wannan sai ya sa ya zama cewa A dukkan wani abu wanda zai kai zuwa ga kyautatawa abokan zama shi ma ya zama wajibi. Sai ya zama cewa dukkan wani abu wanda zai kai zuwa ga kyautatawa abokan zama shi ma ya zama wajibi. Daga cikin misalan wannan ka'idar shine addinin Musulunci ya yi umarni da in za a yi sallah a kalli alƙibla, sannan a yi sallah a lokaci. To ya wajaba ga mutane su samu wasu waɗanda za su je su koyi wannan abin da yake da alaƙa da sanin lokutan da salloli suke shiga da kuma yadda za a iya gano alƙibla. Mana yanzu za a ga cewa a zamanance akwai na'urori da ake amfani da su wajen gane lokaci da sauransu. To tunda mutane ba kowa ba ne zai iya gane waɗannan lokutan da addinin Musulunci ya sanya, ba kowa ba ne zai iya gane waɗannan lokutan da addinin Musulunci ya sanya na zawalar rana ko ɓuyan shafaƙi da sauransu. Akwai hanyoyi na musamman na zamani waɗanda ake iya gano a yadda lokaci yake shiga. To wasu malaman suke cewa ya wajaba ga musulmai lallai a samu wasu daga cikinsu waɗanda za su je su gano waɗannan hanyoyin na zamani waɗanda za su taimaka wajen ya zama cewa an gano wannan lokacin ta yadda za a bauta wa Allah yadda ya kamata. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine a duk abin da yake cika abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da shi, to shi ma wannan abin ya zama a cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da su. Mana yanzu idan misali mutum ya tafi masallaci, to dawowar da zai yi daga masallaci, to ita ma wannan dawowar tana da irin ladan tafiya masallacin, tana da irin ladan tafiya zuwa masallacin. Haka nan mutum idan ya tafi gaida mara lafiya, to kaga gaida mara lafiya Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi, to haka tafiyar ita ma tana da hukuncin a gaida mara lafiya, kamar yadda dawowa ma take da hukuncin gaida mara lafiya. Don haka dai a taƙaice wannan ka'idar abin da take nufi shine duk lokacin da mutum zai yi wani abu wanda zai kai shi zuwa abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da shi, to wannan abin nan din, wannan aikin da zai kai shi zuwa gare shi ma ya zama abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da shi. Da haka shi yasa wasu daga cikin magabata sukan yi ƙoƙari hatta baccinsu ma su zama da shi ibada. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa ina fatan in samu lada a baccina kamar yadda nake fatan in samu lada a tsayuwar daren da zan yi, saboda idan ne bacci ina fatan wannan baccin da zan yi ya ƙarfafa min gwiwa wajen bautawa Allah. To don haka shi yasa nake fatan na samu lada a wannan baccin da zan yi. To kaga wannan yana nuna cewa kenan duk lokacin da musulmi ya fahimci haka, to wannan zai taimaka masa ya zama dukkan wani abu da zai yi ya zama da shi ibada. Sai dai abin da nake so na ƙarfafa a kai shine shi abin da yake kaiwa zuwa ga abu da kuma abin da yake a cika wannan abin, dukkansu suna da lada, sai dai darajar su bata kai darajar abin da aka nufa ba, ma'ana asalin abin. Yanzu tafiya zuwa gaida mara lafiya akwai lada saboda yana kaiwa zuwa ga abin da Allah yake so, amma dai ladansa bai kai ladan asalin gaida mara lafiyan ba. Wannan wasu daga cikin misalai waɗanda suke da alaƙa da abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da su kenan, da kuma hanyoyin da za su kai zuwa ga waɗannan abubuwan. Akwai kuma hanyoyin da suke kaiwa zuwa abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta. Duk abin da yake kaiwa zuwa abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta, kamar yadda bayani ya gabata a baya, to shi ma Allah baya son shi kuma baya buƙatar shi, kuma shi ma ya zama haram. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mace ta dinga lausasa muryarta ga mazan da ba muharramanta ba ko kuma wanda ba mijinta ba, saboda wannan lausasa murya zai iya kaiwa zuwa zina, sai yasa Allah Subhanahu wataala ya haramta hakan. Don haka ana so mace idan za ta yi magana da maza, to duk mazan da ba muharramanta ba, to kada ta yi musu magana wacce za ta iya kaiwa zuwa ga su fitini da muryarta. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine ya haramta ga mace idan ta zo wucewa ta gaban maza ko kuma ta ga maza ta buga ƙafarta, ba don wani abu ba illa domin kawai adon da ta yi ya bayyana.
Idan ya zama domin haka ta yi, to ya zama cewa haramun ne, ya zama cewa wannan abin da ta yi ya zama haram. Saboda me? Saboda zai iya kaiwa zuwa zina, don haka sai ya zama bai halatta ta aikata wannan aikin ba. Yana daga cikin misalan wannan a ka'idar da kuma wannan ginshikin daga cikin ginshikan manufofin shari'a shine ya haramta ga mutum ya yi siye ko kuma sayarwa a lokacin da aka kira sallar juma'a na biyu. A lokacin da aka kira sallar juma'a na biyu, saboda me? Saboda wannan zai iya kaiwa zuwa ya rasa sallar juma'a. Kaga barin sallar juma'a haramun ne, saboda haka duk abin da zai taimaka wajen mutum ya zama cewa ya bar wannan sallar juma'a, shi ma sai ya zama haramun ne, sai ya zama haramun ne. Haka kuma duk abin da zai taimaka wa mutum wajen ya rasa sallar jam'i ko kuma sallar da take ta wajibi a kan shi, to shi ma wannan abun sai ya zama ya haramta, saboda wannan ka'idar ta alwasa'il la ahkamul maqasid. Mana dukkan abin da yake kaiwa zuwa ga wani abu, to hukuncin su ɗaya. In haramun ne, wannan abun ya zama haram. Idan ma abun wajibi ne, to shi ma abin da yake kaiwa zuwa gare shi ya zama wajibi. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine duk mutumin da zai sayi abu domin ya aikata haramun da shi. Kamar yanzu misali mutum ya sai dawa domin ya je ya yi burkutu da shi, ko kuma ya giya, ko kuma ya wani abu da zai jawo maye da sauransu, ko a je a yi a misali a yi fasikanci da wannan dawar, ma'ana a siyar da ita a yi zina da kuɗin, ko kuma a yi fasikanci da ita da sauransu. To duka wannan abin nan ɗin, wannan siyayya sai ta zama ita ma ta zama haramun, ko kuma wani abu makamancin haka, sai ta zama ta zama haramun ko kuma wani abu makamancin haka. Ma'ana kamar idan abun makaruhi ne, ita ma siyayya sai ta zama makaruhi. Don haka yanzu duk mutumin da ya san wani idan ya siyan masa da dawa zai je ya yi giya ne da wannan dawar, ya tabbatar da haka, to bai halatta ya siyar masa da wannan dawar ba, bai halatta ya siyar masa da wannan dawar ba. Saboda haka bai halatta kuma ya siyar da kwai ga mutumin da ya san idan ya siyar masa zai je ya yi a caca ne da wannan kwan ba. Akwai wani nau'i na caca da ake yi da kwai, to in ya san cewa in ya siyar masa da wannan kwan zai je ya caca ne da shi, to shi ma bai halatta ya siyar masa da wannan kwan ba. Sannan yana daga cikin misalin wannan ka'idar shine ya haramta ga duk mutumin da yake yin wata mu'amala ta ciniki ya yi wata dabara wacce za ta halarta masa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Kamar yanzu misali mutum ya yi bai'ul ina. Abin da ake kira bai'ul ina shine ka siyarwa da mutum abu bashi, sai kuma ka siya a wajen shi da ƙasa da kuɗin da ka siyar masa. Kamar yanzu ka siyarwa da mutum abu 100,000 bashi, kai kuma sai ka zo ka siya abin 600,000 a wajen shi. Wannan shi ake kira bai'ul ina. Saboda haka haramun ne, domin wannan a hanya ce kawai ta yin bashi da ruwa, ta yin bashi da ruwa. Saboda ƙarshe idan ka siyan, idan misali ka siya wannan abun a wajensa 600,000, ƙarshe zai zama kana bin sa 200,000 ba tare da ya amfana da wani abu ba. Kaga wannan sai ya zama cewa daidai yake da ka bashi bashi tare da ruwa, sai ya zama daidai yake da ka bashi bashi tare da ruwa, sai ya zama ba su da bambanci. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar ta alwasa'il la ahkamul maqasid shine duk lokacin da mutum ya takura wa matarsa ko kuma ya matsa mata ko ya uzura mata ba don wani abu ba illa domin cewa kawai ta fanshi kanta. Mutum ya uzura wa matarsa ko kuma ya takura masa, ya takura mata ko ya dinga hana ta wasu daga cikin haƙoƙinta ba don wani abu illa domin ta fanshi kanta, to shi ma aikinsa sai ya zama ya zama haram. Duk abin da zai kai izuwa zina shi ma haram ne. Wannan yasa Allah subhanahu wataala ya haramta kallo izuwa matar da ba taka ba ko kuma matar da take ba muharramarka ba, saboda idan ka kalle ta da yawa wannan zai iya jawowa ka ji ka fara sha'awarta, daga nan zina sai ta wanzu. Duk abin da yake kaiwa izuwa adawa, mana duk wani abu da zai kai izuwa ƙiyayya ko kuma ƙiyayya ko gaba, to shi ma haram ne. Da haka duk abin da ka san idan ka yi wa ɗan uwanka musulmi zai iya jawowa ku yi jayayya da shi ko kuma ku yi wani abu wanda zai rage yan uwantaka da take tsakaninku, to sai ya zama shi kanshi wannan abin da za ka yi haramun ne, bai halatta ka yi shi ba.
Mutumin da ya dabara domin ya halatta wa abokinsa ko kuma ɗan uwansa matar da ya saka su uku, ya aikata haramun. Yanzu misali, mutum ne ya saki mace saki uku, sai ya zama yana santa, sai abokinsa ya aure ta don ya sake ta don ta sake komawa wajen mijinta na baya, ya aikata haramun. Ya aikata haramun ba don wani abu ba, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta dukkan wani abu wanda zai kai zuwa abin da yake haramun ne. Da haka tunda auren mace ta wannan siga haram ce, sai ya zama cewa duk abin da za a ya kai zuwa wannan shi ma ya zama haramun. Yana daga cikin misalin wannan ginshiki shine duk ruwan da aka ajiye shi, ma'ana ruwan da aka ajiye shi ko kuma wanda yake baya gudana, wanda baya gudana kuma mutane suna yin wanka a ciki, to bai halatta mutum ya zo ya fitsari ba a ciki. Saboda me? Saboda wannan fitsarin da zai yi a ciki zai kai zuwa ruwan ya zama najasa, sai ya zama mutane ba za su yi amfani da shi ba. Don haka sai ya zama shi kanshi yin amfani da sai ya zama cewa yin fitsarin, shi kanshi yin fitsarin sai ya zama ya zama haramun. Saboda haka bai halatta mutum ya aikata wannan ba. Wannan ya sa malamai suka kawo wani misali cewa duk lokacin da mutum ya zama cewa wani yaro ya sha nonansa, ma'ana wani yaro ya sha nonon matarsa, shine ma'anar ya sha nonansa, saboda nono yana faruwa ne daga maniyin namiji, to ya waje ba a rubuta, saboda in ba a rubuta ba yaron nan zai iya zuwa ya auri 'ya'yan gidan. In ya auri 'ya'yan gidan, kaga fasadi zai auku, tunda Allah Subhanahu wataala ya haramta mutum ya auri 'yan uwansa waɗanda suka sha nono tare. To saboda haka sai ya zama cewa ya kai zuwa haram. Don haka domin kar a fada cikin wancan haram ɗin, malamai suka ce yana da kyau duk lokacin da aka shayar da wani a wani gida na daban, to a rubuta, mutumin ya rubuta cewa wane dan wane ya sha nonon matata da sauransu, saboda in an zo matsalar aure da sauransu ya zama cewa an samu damar da za a iya warware matsalolin da za su iya tasowa. Saboda haka wannan su ne wasu daga cikin misalan wannan ginshiki. Saboda haka a nan gurin za mu fahimci cewa addinin Musulunci ya yi wa 'yan adam baiwa, ya kuma kula da su ta hanyar cewa idan da mutum zai yi niyya, to duka rayuwarsa za ta zama ibada. Kaga duk abin da zai kai ka zuwa abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yake so, to wannan abin ya zama ma'amurin bihi. Inda za ka je kai karatun boko shekara 4 da niyya in ka gama ka taimaka wa addini, sai ya zama cewa duk wannan shekara 4n da kai kana samun lada. To kaga wannan zai taimaka mana wajen ya zama cewa duk rayuwarmu za ta iya zama ibada. Haka nan misali yanzu idan da a ce misali mutum zai fara gina gidan giya, ko da shekara nawa zai yi yana gina wannan gidan giyan, to sai ya zama cewa wannan ginin da yake shi ma haram ne, saboda zai taimaka a saɓawa Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ka'idar za ta taimaka mana wajen mu ji daɗin rayuwarmu kuma mu dinga gane girman Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kuma za ta taimaka mana wajen yin taka tsantsan wajen yin abin da za mu aikata a cikin rayuwarmu ta yau da kullum, saboda za mu dinga tunanin duk abin da muka yi in dai har zai kai zuwa abin da Allah Subhanahu wa ta'ala baya so, to wannan abin ya zama haramun, ya zama abin da Allah Subhanahu wa ta'ala baya son shi, ya zama abin da Allah Subhanahu wa ta'ala baya son shi. Saboda haka lallai ya kamata mu kula. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu ta zama domin neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ya sawwaka game da wannan ka'idar ta alwasa'il laha ahkamul maqasid, ma'ana duk abin da yake kaiwa zuwa wani abu to yana ɗaukar hukuncinsa. Insha Allah ta'ala matuƙar kuna tare da mu a darussa na gaba, to za ku samu wasu muhimman abubuwan waɗanda suke da alaƙa da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi.